Da farko dai na je Mubi ne a around September last year. So sai hira a tsakanin yara ya kawo hira, suna magana ma abokanansu da short wani simple way to get money. So da suna yin hirar su, sai suka kare hira, sai yaya ɗaya daga cikinsu ya zo ya same ni. So bayan da ya same ni, sai muna hira da shi da zamana ni kaɗai a cikin gida. Haka nan muna hira da shi, sai ya sake ya repeat mini abin da suka faɗi. So da ya repeat mini abin da suka faɗi haka, sai ya bani number ɗaya daga cikinsu, sai ya tafi. So ni dai kan wanda na san ya mini hira inda shi ne wanda na san sunan shi. Amma a taƙaice da ya bani number shi around September, October, November and December, around November haka ya samu hatsari a hanyar Lagos ya rasu. So I never tried the line tun da aka bani, sai around ending of January this year ne na yi trying line ɗin. So da na yi trying line ɗin shine ya shiga, sai muka yi waya da wanda aka bani layin shi. Bayan da muka yi waya da shi, shine ya gaya mini a da cewa kafin nan ka samu a yi ku haɗu da ogansu mai siyan yaran ɗin, sai ka ba da advance na money da zai ta kashe a kai transport da ya ta zirga-zirga da shi. Shine ni kuma ban tura mishi komai ba. Haka sai daga baya na zo na kira layin, sai ya zo ya tura mini account number shi. So tun daga farkon da aka bani layin ɗin, ba wai domin an gaya mini sunan shi ba, amma through the account number ne na samu na yi tracing sunan shi. Haka na zo na yi deleting account number ɗin, amma ban tura kuɗi ɗin ba. So shine ranar Thursday, the day on 17th of February zan tafi registration na JAMB a Mubi. Haka sai na ɗauki yaro na tafi da shi. Da na tafi da shi dai, daga hiran da suka yi dai suka faɗi unguwanni da ake iya siya yara a can. Haka sai na tashi sai na dawo, da na dawo unguwan ɗin sai na shiga mashin, da na shiga mashin sai an kai ni zuwa unguwan ɗin mai suna unguwan Kara. Hakan da na iso can iri just da mai mashin na tambaye shi, mai mashin ya ce bai sani ba. Haka sai ya sauke ni a can, ya ce mini ga unguwan ɗin. So ban tambaya kowa a can ba, haka na sake na shiga mashin na koma. So da ana koma sai na kira wani friend nawa, na sauka a gidansu. Sai ya ce mini, ya ku biyu fa ke da ƙaninki? Sai na ce eh, ni da ƙanina muka dawo, ga abun da na dawo na zo yin da shi kuma hira ne aka yi mini. So da na dawo yin da shi in kuma ban yi ba, haka sai na ce zan komar da shi gida gobe da safe. So ka yi haƙuri iya kwana nan da shike inda zan je in kwana akwai ƴan matan da muka fita daga unguwa ɗaya da su, kuma sun waye shi, kar su tambaye ni me na dawo yi da shi a nan. Haka sai da na bar mishi yaro, kafin na gari Allah ya waye, ashe ya ɗauki yaro ya mayar da shi gida, sai ya je ya yi report. So komai an riga da aka ƙare komai, kafin nan ɗan anguwa ya yi insisting da cewa a kawo ni zuwa police station. Shine sanadiyar da na sa har aka yi transferring case ɗin zuwa nan.
Amma kin taɓa yin wani abu makamancin haka ne?
Babu, ban taɓa na yi ba.
Shekarunki nawa?
Na shekara 18.
Kina da iyayenki duka suna raye?
Babu, mama na ne da rai.
Amma meye ne ya sa ki kika tuna haka har kika yi?
Ban sani ba.
To yanzu gashi an kawo ki nan, wace alfarma kike neman kotu ta yi miki, musamman ma akan laifin da kika aikata?
Na san da cewa na yi babban kuskure, amma in har in dai domin nema wanda aka bani layi ne, in har za a iya release na daga nan, ni ma zan taimake su da nemo shi a samu a kawo shi zuwa nan.